Yanzu kuma ga labarin duniya da ɗumi su.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanunsu. Ƙasar Qatar ta cire takaitawa ko kuma shinge ta ƙarshe dangane da cutar COVID-19. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun yi tir da halayen ƙasashen Turai dangane da 'yan gudun hijira. Sannan za ku ji cewa ƙasar Jordan ta ce ba za ta iya ci gaba da kula da 'yan gudun hijirar ƙasar Syria a ƙasar ta ba. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. A safiyar yau Litinin ce dai gwamnatin ƙasar Qatar ta ba da sanarwar ɗauke shinge ko kuma takaitawa ta ƙarshe dangane da cutar COVID-19. Tashar talabijin ta Al'alam a nan Tehran ta nakalto ma'aikatar kiwon lafiya ta Qatar tana ba da wannan sanarwar, ta kuma ƙara da cewa daga yau Litinin babu buƙatar ma'aikatan kiwon lafiya ko wanda za su ziyarci asibitoci da cibiyoyin kiwon lafiya sanya takunkuman rufe baki. Labarin ya kara da cewa ma'aikatar ta ba da wannan sanarwar ce a shafinta na Twitter, ta kuma kara da cewa ya kamata wa'anda suke son ziyartar wa'anda suke fama da cutar kumburar huhu a asibitoci da su nisanci yin hakan. Tun bayan bullar cutar corona ko kuma COVID-19 a shekara ta 2020 ne dai gwamnatin ƙasar Qatar ta sanya wasu dokokin kiwon lafiya don takaita yaduwar cutar, daga ciki har da mai da darussa na makarantun ƙasar kan shafukan yanar gizo. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun yi tir da yadda ƙasashen Turai suke mu'amala da matsalolin 'yan gudun hijira wanda suke kwarara zuwa ƙasashensu. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta bayyana cewa ƙungiyoyin sun bayyana haka ne a wani taro na tunawa da 'yan gudun hijira kimanin 23 da suka rasa rayukansu a shekarar da ta gabata a ƙoƙarin da suke yi na tsallaka shingen da aka sanya kan iyakokin ƙasashen Morocco da Espaniya. Ƙungiyar The Maghreb Social Forum on Migration, SFMM a taƙaice, wacce ta shirya taron juyayin 'yan gudun hijiran a garin Nado na ƙasar Morocco a jiya Lahadi, ta ce wakilan ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama daga ƙasashen Morocco, Algeria, Tunisia da kuma Libya, har ila yau da wakilan ƙungiyoyi masu zaman kansu da ƙungiyoyin 'yan gudun hijira daga ƙasashen Afirka a ƙasashen Espaniya, Faransa, Belgium da kuma Morocco ne suka sami damar halartar taron na jiya. 'Yan gudun hijira kimani 23 zuwa 37 ne suka mutu a yayin da wasu da dama daga cikinsu suka ɓace, a lokacin da 'yan gudun hijira kimani 2,000 a lokaci guda suka tunkari shingen da aka sanya don hana su tsallakawa zuwa ƙasar Espaniya a birnin Melilla na ƙasar ta Espaniya. A nan ne dai tattake wasu da aka yi a ribibin guje-guje da jami'an tsaro ya jawo mutuwar 'yan gudun hijira da dama. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Ma'aikatar tsaron ƙasar Syria ta ba da sanarwar kai hare-hare kan sansanonin 'yan ta'adda a wajen garin Idlib daga arewacin ƙasar a jiya Lahadi, saboda mai da martani kan hare-haren da 'yan ta'adda suka kai a cikin 'yan kwanakin da suka gabata a wajen garuruwan Hama da kuma Laziƙiya, wanda suka yi sanadiyar mutuwar fararen hula da dama. Tashar talabijin ta Al'alam a nan Tehran ta nakalto kamfanin dillacin labaran Sana na gwamnatin ƙasar Syria na cewa hare-haren da aka kai wa 'yan ta'addan ta sama ne, kuma an sami nasarar wargaza sansanonin 'yan ta'adda da dama. Daga ciki an lalata jiragen yaƙi wanda ake sarrafa su daga nesa, rumbun ajiyar makamansu da kuma halaka da dama daga cikinsu. Labarin ya ƙara da cewa daga cikin 'yan ta'adda da suka halaka a hare-haren haɗin gwiwa tsakanin Rasha da Siriya a jiya Lahadi dai sun hada da wasu kwamandojinsu, wanda kuma suka hada da Abdulkarim Abu Dawuda a Turkistani da Saifullahi Abu Abdulhaq a Turkistani, Mustapha Sheikh Asid, Abdulrahman Sa'adun Abu Karar, Muhammad Sa'id Nasur Ridwan da kuma Mahmud Sheikh Alharra. Ministan harkokin wajen ƙasar Syria Ayman As-Safdi, a yayin tattaunawarsa da babban sakataren hukumar ba da agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya sannan mai kula da ayyukan agajin gaggawa Martin Griffith, ya buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya Ta shiryawa aikin komawar 'yan gudun hijira na ƙasar Syria ƙasar su. Kamfanin dillacin labaran Anadolu na ƙasar Turkiyya ya bayyana cewa Asafdi ya buƙaci jami'in na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gaggauta shirin komawar 'yan gudun hijirar ƙasar Syria ƙasarsu da raɗin kansu, don a halin da ake ciki gwamnatin ƙasar Jordan ba za ta iya ci gaba da ɗaukar nauyinsu ba. Har ila yau ministan ya faɗa wa Griffith irin ƙoƙarin da ƙasashen yankin suke yi na warware matsalolin ƙasar Syria ta yadda mutanen ƙasar za su koma cikin rayuwarsu ta ɗabi'a, sannan 'yan gudun hijira na ƙasar su koma ƙasarsu. A halin yanzu dai akwai 'yan gudun hijiran ƙasar Syria kimanin miliyan 1.3 a ƙasar Jordan, fiye da rabinsu suna ƙarƙashin kula na Majalisar Ɗinkin Duniya ne. Sannan 'yan Siriya fiye da 750,000 ne suke zaune a ƙasar ta Jordan kafin yaƙin basasa na ƙasar a shekara ta 2021. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniya kenan.